Abun nan ya mun. Wai me ake kiran shi wannan shi wai me ne?
Wa dan Fulani, kai baka san da wannan ba?
Kai Aradu, ni ban san shi ba.
Yau satin ka 3 a garin nan, ya kamata a ce ka san da wannan abin da kake gani.
Amma
Wannan da kake gani shi ake kira comedy, wato wasan barkwanci. Wanda yake zuwa kai tsaye daga Galadima Comedian.
Na fahimta.
Ka fahimta?
Na fahimta.
Wasa na barkwanci, na nishaɗi, na ban dariya.
Kai, Aradu ya mun sosai.
Ka gani?
Aiko ya yi sosai Aradu. Kai.
Ka gani? To yanzu kai kanka idan kana buƙatan wannan a wasa na barkwanci, da ka samu wayanka, ka yi searching YouTube channel kamar haka. Ka rubuta Galadima Comedian, ka ga gashi ya fito.
Kai, aiko
Ka ga location ɗin shi, Rafin Gwoza, Kaduna. Sai ka danna subscribe kamar haka.
Eh, ya fito Eh.
In ka danna subscribe kamar haka, za ka ji ƙara, sai ka danna ƙararrawa. Ka gani? Sai ka danna ƙararrawa kamar haka.
Aiko ya yi.
To insha Allah duk wani sabon shiri da ya zo za su sanar da kai, kuma za ka same shi kai tsaye ka kalle shi.
Haka ne. To In haka ne zan ba ma masoya wannan shiri, zan ba su nima wani ɗan labari.
Domin amfanuwanka.
Ya kamata ashe kowa yana kallon wannan abun, saboda abun nan ya yi sosai wallahi.
Yayi ba?
Allah kuwa ya yi sosai.
Ka gani ko?
Ai kuwa na gani. Mu gani? Mu gani?
To.
Kai. Ai kuwa kai baka da amfani a nan gurin.
Ok, in tafi ka gama gani kenan.
Ya kamata Wannan abun ya yi sosai, kai baka da amfani, je ka kawai.
To shikenan, Allah ba mu alheri.
A to amin amin. Na gode, sai mun haɗu. Ai kuwa abun nan zan ta kallo daga yau har zuwa gobe. Zan ba mu masoyanmu shawara da su ma ya kamata ashe suna danna ƙararrawa kamar yadda muke gani a nan gurin, su danna Galadima Comedian domin su samu su ma su danna abun nan su samu shirin.